An yi fina-finan ma na kidnapping ɗin. Yanzu kwanan nan Aminu Saira ya yi wani fim na kidnapping, amma zagin fim na aka ringa yi, cewa ake zai koya mutane kidnapping, cewa ake zai koya mutane sata mutane. To ya mutane ya suke so a yi? Kun ce ba a yi, an zo an yi, kun ce kuma za a koya kaza. To ya ilahi, ina mutane suke so a dosa? Ina suke so a kai su? In mun ja su, ina za mu kai su? Ka gane abun? An ce ba ma yi, an zo an ɗauko ana yi, kuma an zo an ce an ɗauko ana yi, za a koya mutane sata. So saboda haka mutum ne baka iya masa, ko ba gaskiya ba, amma iya bakin ƙoƙarin abin da za mu yi da za mu iya yi, mu shi za mu ci gaba da yi. Abubuwa suna ta faruwa, suna ta faruwa, shi sa muka ga ya kamata mu shirya wannan taro domin nema mu ƙasanmu zaman lafiya, musamman ɓangaren arewa. Tunda a nan muke, ita ce Najeriyan mu. Saboda haka dole mu zauna mu ga me ya kamata mu iya ƙoƙarin mu domin ganin cewa wannan matsalar tsaron Allah ya mana maganinta. Shi yasa muka shirya wannan ƙware-ƙwaren taro na addu'a da sauka Alƙur'ani da sauran abubuwa.
Amma ana ganin kamar da ba ku mai da hankali gurin yin addu'o'i ba, kun fi mai da hankali gurin yin sana'o'inku, musamman tallata 'yan siyasa. Gashi kuma kun zo kun shirya wannan, baka ganin za a iya cewa kamar waccan suka da caccaka da ake muku ne ya jawo hankalin ku?
Allah subhanahu wataala yana kallo na. Duk abin da zan faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi ƙarya ba. Duk lokacin da na yi sallah na kalli Ubangiji, sai na gaya masa matsalar tsaron da take faruwa a wannan garin. Ba don wani yadda da ni ba, ba na so kowa yadda da ni. Duk abin da zan yi don Allah zan yi. Ba wannan ne na farko ba, ba kuma shi ne na ƙarshe ba. Mu kullum cikin addu'a muke yi ma wannan ƙasa, saboda ai ƴan uwanmu ne, a cikin su muke. Hasali ma ni daga Katsina nake, kuma matsalar tsaron nan ta faro ta fi ma yawa daga Katsina. So saboda haka mu kullum muna cikin addu'a, kullum addu'a muke, ba wai yannan ne na farko ba, tsakani da Allah.
Me yasa ba ku fiye mai da hankali a fina-finan ku wajen yin addu'o'i ba, kuka fi mai da hankali a gurin abubuwan da suka shafi soyayya maimakon harkar tsaro, ku dinga wayar da mutane hankali a kai?
A'a, ba dai irin ni kai kin dai kana kallon fim ɗina, ai dai ka riga ka san fim ɗina ma ni addu'o'in ma ya dogara ka, in dai kana kallon Izzar So.
Abin da ya shafi tsaro.
Eh, abin da ya shafi tsaro duk ciki ana yi ai. Duk an sassako irin su kidnapping ɗin da sauransu an yi, kuma an yi addu'o'i, mutane sun fito. In dai kana kallon, ka kalli Izzar So na baya bayan nan, duk an yi irin wa'annan. Sai dai in maimaici kake so a yi, saboda abubuwa ne suke tafiya, ana yin wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma suna bijirowa. So saboda haka dole ka kamo wannan, ka kamo can, ka kamo wannan, ka haɗa, ka ga yanda za ka yi ka ba da iya taka gudunmuwar. Duk abin da muke kenan.
Akwai wani tanadi kenan nan gaba da za a yi na wanda zai mai da hankali gurin yin fina-finai da suka shafi wayar da kan mutane?
Insha Allah, har yanzu ma ana kan yi. Kuma matsalar da take faruwa shine an yi fina-finan ma na kidnapping din. Yanzu kwanan nan Aminu Saira ya yi wani fim na kidnapping, amma zagin fim na aka ringa yi, cewa ake zai koya mutane kidnapping, cewa ake zai koya mutane sata mutane. To ya mutane ya suke so a yi? Kun ce ba a yi, an zo an yi, kun ce kuma za a koya kaza. To ya ilahi, ina mutane suke so a dosa? Ina suke so a kai su? In mun ja su, ina za mu kai su? Ka gane abun? An ce ba ma yi, an zo an ɗauko ana yi, kuma an zo an ce an ɗauko ana yi, za a koya mutane sata. So saboda haka mutum ne baka iya masa, ko ba gaskiya ba, amma iya bakin ƙoƙarin abin da za mu yi da za mu iya yi.